بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir na Usaimin rahimahullah. Muna shafi na 206. Muna babin da yake magana akan cin hanci da rashawa ko karɓan rashawa akan hukunci, wanda mun yi bayanin illoli da cin hanci yake wato jawowa. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Jiya ruwa ya hana mu karatu, kuma wannan abin da muka roƙa ne kuma aka same shi. Saboda haka muka yi murna da zuwan ruwan. Saboda ma murnar ni kawai yawo ne ta yi a cikin ruwan, amma fa da mota. Yawa, yawo ne ta yi a mota. La iyaka nakan ɗan sauke galas ya zuba mu, saboda manzo Allah yana tabarrudi da ruwan sama. Idan ruwan sama ya sauko, saboda albarka, ko yana cikin ɗaki yakan miƙa hannunsa haka sai ruwa ya jijjiƙa, saboda akwai albarka a cikin ruwan sama. In da ba ka yi to ka fara, amma ba cewa aka yi ka fito ruwa ya jiƙa ka ba, don wani zai ɗauki wannan kuma ruwa in ya taɓa shi bayi da lafiya. To ba mu ce ka fito ba, amma dai hannunka ya ɗan taɓa haka, to ka yi tabarrudi kenan da ruwa. To muna roƙon Allah ya ƙara mana, kuma muna godiya a bisa da ya yi. Muna roƙon ya ba mu mai amfani kuma a daina zunubai. Wannan mai tambayar yake cewa, assalamu alaikum, tambaya ta malam, ana iya fidda zakkan harawan gyaɗa na noman damina? To kun san watakila tsoro yake. To harawa dai ba ta da zakka. Abinda kawai za a yi shine ka tattara ta ka sayar in za ka sayar, in kuma kiwo za ka yi, ka yi kiwo. Amma 'ya'yan gyaɗar ne idan suka kai nisabi ake musu zakka, amma ita harawa ba a fitar mata da zakka. Kuma da za a fitar mata da zakka, da ya kamata mu tafi har kan karan masara da kuma karan gero, ai duk shanu suna ci. Yawa, to waɗannan duka ba a fitar musu da zakka. Saboda haka kaya ne na kuɗi, ka sayar da kayanka, amma kuɗin in sun shekara za ka fitar da zakka. Wannan ya ce tambayarsa, malam, ina neman sani kamar yadda aka samu hadisin da ya yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujjadan ba'adi a sallah. To da akwai wani hadisin ne da ya yi bayani akan sujjadar ƙabli? Bisalam. To hadisai kusan guda biyar ne suka zo akan maganar ƙabli ko ba'adi. Shi kawai abin da hadisi ɗaya yake faɗa, idan ɗayan ku ya rafkana a cikin sallah to ya yi sujjada. Sai hadisin ya ƙi ya ce ba'adi ko ƙabli. To shi kuma ya za ka yi da wannan hadisin? Akwai kuma wanda annabi ya yi, ya sallama a raka'a guda biyu, sai ya tashi ya fita. Akwai wani guri da yake zama daga masallacin idan ya fito cikin kusa da ƙofar gidan shi haka, tun daga masallacin ga gidansa nan. To sai ya zo har ya fita daga wurin, sai aka ce masa sallar nan bata cika ba, raka'a biyu aka yi aka yi sallama, kuma saura biyu. To sai ya taso daga inda yake ya zo ya shiga inda ya ja sallar, ya yi raka'a guda biyu ya sallama, sannan sai ya yi ba'adi. To tun da malamai suka samu waɗannan hadisai, to sai suka ce babin ƙari to yana ɗaukan ba'adi, saboda ƙari a can manzo Allah ya yi sallama inda bai kamata ya sallama ba, kuma har ya fita, sannan ya yi tafiya, sannan ya dawo. Duk wannan ƙari ne a cikin sallah. Haka kuma hadisin da ya zo yake sallah raka'a guda biyu, wanda Zulyadaini ya ce masa ƙasaru aka ya Rasulallah ko mantawa? Sai annabi ya ce ba ko ɗaya. So da ƙarshe magana ta magana, sai aka ce ya Rasulallah, raka'a biyu ne fa aka yi sallah. Sai ya ci ko guda biyu, sannan sai ya yi ba'adi. To shi kuma wancan hadisin da ya zo yake cewa idan ɗayan ku ya rafkana a cikin sallah to ya yi sujjada, sai hadisin ya ƙi ya ce ƙabli ko ba'adi. To tunda an yi ba'adi akan ƙari, kuma na in ɗayan ku ya rafkana ya yi sujjada, to kawai sai malamai suka kalli abin suka ga cewa ɓangaren ƙari ba'adi yake jawa, ɓangaren ƙabli abin da ya shafi ragi kenan. Kamar yadda za mu ga idan aka samu naƙasu aka samu ziyada, nan ma ƙabli ake. Idan an samu ƙari aka samu ragi, to nan ma ƙabli ake. Saboda ɓangaren ƙabli, ɓangaren ragi shi yake rinjaye kullum a sallah idan biyu sun haɗu, da ɓangaren ƙari da ɓangaren ragi in suka haɗu, to ba a ɗaukan hukuncin ɓan ƙari, sai a ɗauki hukuncin ragi. Ƙabli ne take samuwa a wannan gurin. Wala Allah ban sani ba ko mai tambayar yana inkarin ƙabli ne, duk rafkanuwa ƙabli ake mata, ai ba'adi ake mata, duk kowace ma irin rafkanuwa. A'a, ba haka lamarin yake ba. Wannan malamai ma'abota hadisi sun tabbatar da cewa janibin ƙari shi yake jawo ƙabli, ai ba'adi kai, janibin ragi shi yake jawo ƙabli. Saboda duka hadisan da suka zo, waɗannan sun ba da ƙabli, waɗannan kuma da suka zo sun yi shiru. Ai waɗannan sun ba da ba'adi, waɗannan kuma da suka zo sun yi shiru. Saboda haka suka rinjayar da ɓangaren ƙari akan ba'adi, amma ɓangaren ragi akan abin da ya shafi wato ƙabli. Ban sani ba ko mun fahimce shi ko kuma dai a'a bai yarda da ana yin ƙabli ba ne, ban sani ba. Amma in bai yarda ana yin ƙabli ba ne, to ya sake rubutowa ce shi bai yarda da ƙabli ba kawai, ba'adi ya yarda da ita. To nan ba sai mu bar shi akan hadisin iza saha, idan ɗayan ku ya rafkanuwa ya yi sujjada. In ka ga dama ka zaɓi, ko su fuqaha'u sun ce idan ba'adi ko ƙabli, ba'adi ta kama ka sai kai ƙabli, ya isan maka, ko kuma ƙabli ta kama ka sai kai ba'adi, ya isan maka. Ina ga ba jayayya a ciki ko? Ko yan Islamic studies ne, ka san su da a university suna nan ba su da, ba sa iya fassara Larabci sai rikici. Ba zai wuce wannan abun nan ɗin. Yawa. Wannan ya ce assalamu alaikum. Malam, Allah ya ƙara ilimi mai albarka, ya ja ya ji kan iyaye. Malam, tambaya ta ita ce, ina bin liman sallah, to bayan rigar liman ɗin akwai foton zaki, kuma yana ɗauke min hankali, sai na fita na koma waje.
To yin hakan da na yi laifi ne? To ai limamin ya kamata ka tambaya. Kuma ma ina ga asaliyan ba liman ba ne, irin liman ɗin nan ne da yake buga talbody. Kun san akwai talbody ko? A misali sun fito daga aji, yan university ne ai. An fito daga aji, lecturer ya riƙe ɗalibai, ba a fito da wuri ba. Saboda haka yanzu an watse. Tun ƙarfe 2 aka shiga, sai ƙarfe 5 aka fito, kuma ba a yi sallar la'asar ba. Irin wannan yana faruwa. To an zo, kowa yanzu ya zo yana alwala, kawai sai su samu wani ko mai foton kare ne ko mai foton zaki, kai wuce mana, wanda suke ganin shine dan dama dama, shi kuma ya saka wata riga mai foton zaki. Amma ka zo irin wannan masallacin ka samu liman da foton zaki? A wannan cikin jami'a kuke irin wannan surkullen za ku kawo mana shi nan wajen. Yan jami'a ne ai, mun sani ai. Waɗannan daga can ake ɗebowa. Ko kuma in an samu wasu suna ɗan ƙoƙarin sallah amma sun ƙi su yi ta saboda za a buga bol tsakanin Chelsea da wane ne, za su je su yi bol. Saboda haka sai su ƙi yin sallah, sai an tashi sai a zo, to yanzu za a yi ƙaza'i. To duk wanda suka ga ɗan dama dama a cikin su ce to wuce mana. To shi kuma yana da ƙaton zaki a bayansa. So wai yanzu yaya? To tun da ka zama limamin ka yana da zaki, ai kai ma zaki zakin ne. Ina ganin duk tafiyar ku ɗaya ne ai, group ɗin ku ɗaya ne, group ɗin ku ɗaya ne. Tare da cewa dukkan abin da zai shagaltar da mutum a cikin sallah wajibi ne a gusar da shi, sawa'un wannan abun foto ne ko ba foto ba ne, ko ado aka yi wa masallaci ya cika yawa. To shi ma Malikiya suna da kallon makuruhi ne ka rinka fuskantar wannan gurin kana sallah. Annabi an ba shi kyautar riga, sai ya saka ta ya zo masallaci. Ko da ya fara sallah sai adon rigar yana bijiro masa, sai ya kalli adon haka a cikin sallah. Ana sallamewa sai Annabi ya cire ta, sai ya ba mu wani ya ce ka mayar ma wanda ya mun kyautar wannan rigar, ya canza mun da wata wadda ake kira suhuliya. Ya ce a canza mun da ita, domin ita wannan tana bijiro mun a cikin sallata kuma ba na so. Wannan ba ma foto ba ne. Akwai malamai da yawa waɗanda suka tafi akan cewa duk foto ba a sallah da shi, duk foto. Inda suka yi rangwame guda ɗaya ne kawai, idan kuɗin ƙasar ku akwai foto, to wannan sun ce ba za ka zubar da kuɗin a waje ba, ka shigo masallaci kuma wani yana jiran ka ka zo ka ɗauka, ba zai yi ba. Saboda haka sun yadda. Su kuma suka ce shi ma sauƙinsa shi ne ko ana sa kuɗin a aljihu ba a ganin su, ko kuma suna cikin jaka. Shi ne rangwamen kawai da suka yi. Amma hoton mutum haka, hoton zaki a jikin riga, akwai malaman da kwata-kwata sun ce baka da sallama. Wasu masu tsanantawa sun tsananta. Akwai littafi ana kiransa, ban sani ba, ana kiransa da Saiful Qati Lin Naza, wato takwabin yanke musu, sunan littafin takwabin yanke musu. Shi a ciki ya ce da riga da shimfiɗa, duk da cewa ana taka shimfiɗa, amma akwai foton mutum a jiki. Ya ɗan yi rangwame kaɗan, amma shi ma cewa da zai yi a gutsire kan da ya fi. To balle riga wadda wani yana bayanka ne kuma ka sa ta da foton mutum. To ya yi hukunci mai tsanani cewa sallarka da wuya a karɓe ta, domin hasali ma mala'ikun rahama da wuya su zo inda kake. To amma yanzu kuna sa foton 'yan takara a jikin suwaita, kuna sawa saboda jahilci, kuna zana foton ɗan takara a kan titi saboda jahilci. Wani ma zanen ogansa yake ko ɗan takararsa ya ajiye a falo, a zana shi kawai sai a yi abin nan ɗin shi a ajiye. Duk wannan a addini, mala'ikan rahama ranar da zaka mutu ba zai shigo ba, sai dai ya turo maka na azaba, tunda ajali yayi, kuma dole su karɓe ka da azabar. So ya kamata ku san me kuke ciki, saboda addini ba abun wasa ba ne. Duk abin da za a ce maka har an yi la'ana, don Annabi ya la'anci, la'anallahu musawwiri, an ce an la'anci masu irin zana wannan foton.
To abinda Annabi zai yi tsinuwa a kansa ba abin wasa ba ne. Na ga za ga wani kawai ya saka foton wani ƙato ƙododo a gaba da kuma baya, ko tallansa yake ko menene dai ba a sani ba, ko ɗan takararsa ne ko menene, duka dai ga su nan. Da har foton ɗan takara ake zanawa a kan titi, a kwanan da za a shiga anguwa, sai ga an yi mutum mutuminsa, wanda Annabi ya ce wallahi mala'ikar rahama ba zai shiga wannan gurin ba, duk wannan anguwar an toshe ta. Saboda kawai kuna da 'yan takara, 'yan siyasa. Ko ma matsalar ku shi ne yanzu tunda suka ba ku Indomie sun sake dawowa ne? Ai ba za su dawo ba. Ku da sake ganin su shi bayan shekara 4, ka ci ladanka ai. Wallahi yanzu kawai azaba za ka sha, ba abin da za a maka sai azaba. Kuma na gaya muku, ko da yake ba anan ne wannan karatun ba, amma na faɗa, akwai wani littafi wa Ɗan Hakin da Karena. A ciki aka rubuta cewa yadda ake ba ma 'yan demokuraɗiyya, yadda suke tafiyar da demokuraɗiyya a ƙasa. Mutumin London ne ya rubuta, wani babba ne a London shi ya rubuta littafin. Yana ba ma dukkan 'yan demokuraɗiyya shawara na duniya su sani cewa talaka baya biyayya cikin sauƙi. Talaka baya biyayya cikin sauƙi. Abin da za ka yi ma talaka shine ka taka wuyansa ya ta shure-shure. Wannan shine waɗanda duk suka karatu sun sani. Ka taka wuyan talaka ya ta shure-shure, ya yi ta ihun banza, kar ka ba shi komai, sai lokacin da kake buƙatarsa sai ka zo ka raba masa wani abu, a nan ne zai maka biyayya. Amma idan ka ba shi komai bisa haƙƙinsa, to ba zai ma biyayya ba. Haka suke. Shi yasa za ka ga yanzu sun zo sun ba ku abin da suka ba ku shekara 'yan watannin baya, ba za ku sake ganin su ba sai bayan waɗancan. Sai ku yi ta surutu yanzu. Wasu su je gidan rediyo su yi ta surutu, sun tura mota ta bar su a baya. Dama wa ya sa ka tura motar? Ba kai ka je ka tura ba, ina ruwan wani? Wani kuma ya ce an zaɓi makafon kare, wani ya ce an yi zaɓen tumun dare. Ai dama tumun dare kaza, dama a daren ma kake ai, tunda kai baka san ma me kake ba. Yawa mu kuma irin waɗannan mutanen ba ma ruwanmu da harkarsu, ba ma ruwanmu da harkarsu wallahi. Mutumin da bai san amana ba, yaushe za ka tsaya kana damuwa da shi? Mutumin da bai san haƙƙin da ya ɗauka ma kansa ba, ka rantse da Alƙur'ani za ka tsare jinin mutane, za ka tsare dukiyarsu, za ka yi adalci, ba za ka yi bambanci ba, ba za ka yi koma ba. Yanzu kawai mutane ku zo ku rinka cewa sai 'yan fatin ku za a yi, duk sauran mutane da ba su zaɓe ku ba shikenan. Ƙur'anin nan fa, ƙur'anin nan fa jama'a, idan an zo fassara shi ai kuna ji, sai a ce maka ɗan Abbas ya ce kaza, ɗan Masa'udu ya ce kaza, ko sannan Abubakar ma ya ce kaza, Sayyidina Umar ya ce kaza. Haka fa ake fassara Alƙur'anin nan. Yana nuna maka tunda wani ya ce kaza ra'ayinsa ne. Yanzu sai kai ne zaka zo kawai ka ce wai dole duk al'umma sai ta yi ra'ayinka, in ba ta yi ra'ayinka ba kai ba za ka musu wani abu ba? Ba haka ake yi ba? Ko ba kwa jina ne? To haka kawai mutum dan ya zo da jam'iyyarsa, in ka ce ba ka yi sai ya ɗauke ka kuma abokin gaba. Haka ake yi? Kuma in wani abu ma za a raba, sai wani ya zo ya ce wai ku ba ku yi mu ba, kuɗin naku ne dama ko na 'yan ƙasa ne? To ina girma, ina daraja da za ka zo Allah ya baka matsayi, wa har yanzu kana gaba da wani? Allah ya ɗora ka, ya baka mulki, ya yi komai, kuma har yanzu kana gaba da wani. To ina girman da Allah ya maka? Kala ma makanni fihi rabbi khair. Haka Luqman ya ce abinda Allah ya mu, wato bana buƙatar komai naku lokacin da zai musu wani aiki. Ya ce kawai bana buƙatar darajar da Allah ya mu, kowa zai amfana. To amma yanzu ina ko ɗaukan aiki ne sai a ce yayi mu ne. In kuma kana aikin ma aka samu wata gada-gada, sai a kai maka cune a ce a wannan fa dama ba mu yayi ba. Shikenan daga nan sai a ɗauki mataki a kanka. Da haka ake mulkin demokuraɗiyyar mahaukata kenan, ta mahaukata ne, marasa hankali, waɗanda ba san me suke yi ba. Al'umma a ƙarƙashin ka Allah zai tambaye ka, amma kana cewa wai ba ku yi mu ba. Kai kuma wa? Ta yaya al'umma za su haɗu a kan ra'ayinka kai kaɗai? Yanzu anan idan mun zo karatu sai mun yi magana mu ce maka wane ya ce kaza.
Cikin sahabbai fa, wanda suke da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar biyayya ga manzo Allah, amma za ka ji wani daga cikinsu kuma ya zo ya ce wannan ra'ayin bai yarda da shi ba. Amma haka za su haɗu su yi sallah. Kai yanzu ba dama saboda jam'iyyar ka kaza ce, na haka wasu 'yan jam'iyyar ba su yi ka ba, bari shikenan ka musu abin da ba shikenan ba. Wannan ba yi ba ne. To abin da ya kamata a yi shine, kai ai ba a ce ka kalli rigar liman ba idan kana sallah. Kun gane dai amsar, don ba mu wuce gurin ba har yanzu. Ba wanda ya ce ka kalli rigar liman don kana bin sa sallah. Ina aka ce ka kalla? Gurin sujjada aka ce ka kalla. To don me baka kalli gurin ba kuma ka fita waje? Ina kake ne? To gaskiya dai abin da ya kamata, za ka saka zargi a cikin al'umma, domin ba wanda ya ce sallar ba ta yi ba, amma akwai abin da aka aikata na karhanci a cikinta, shine na wannan abin da aka sa yana ɗaukewa mutane hankali, amma sallar ba wai ba ta yi ba. Ai ko annabi da ya kalli tasa bai ce sallar ba ta yi ba, cewa yi a mayar masa tana bijiro masa a cikin sallah. Saboda haka sallar ta yi, kuma bai kamata ka fita ba, domin fitanka kuma zai kawo tunani daban-daban. Abinda kuma ba a so shine watakila aibin ka ya fi aibin wanda bai fitan ba, domin idan ka fita to masu tambaya za su yawa, me ya fitar da wani? Alolan shi ne ta warware? Liman ya kiki baya son ya bi liman? To idan baya son ya bi liman, to dole masu bibiyar ka za su yi ta bibiyar ka cewa me laifin liman. To kaga kai ka kawo wannan duk wasu wasin da saɓani. Abin da ya kamata ka yi a shari'ar Allah shine idan aka sallame sai ka ja liman gefe ka gaya masa, ka ce to irin wannan rigar bai kamata ka rinka wucewa gaban mutane ana kaza da kaza ba, saboda ga abin da yake faruwa yana ɗauke mana hankali. Kaga ka yi nasiha kuma ka samu lada, kuma sallar ku ta yi, kuma ba wanda ya san me aka yi. Amma ka fita ka bari, to wannan ka jawo wata magana ce. Wannan shawarar kenan. Amma sallar ku duka ta yi yawa, sai dai kai watakila da ka je kai kadai, to fa ka rage ma kanka daraja 27, ka rage ma kanka. Tambaya ta biyu yana cewa satin da ya wuce na ji ka ce Allah yana kama mutum ne da niyyarsa. To malam, a jami'a kaga an fito fili ko? Kaga an fito fili a jami'a ko? Yawa. To malam, a jami'a mata da maza suna gaisawa hannu da hannu, musabaha. To inda niyyar gaisuwa ne ba su da laifi? Suna da ƙaton laifi ma, babban laifi suke da shi. Kaga yadda mutane suke jin karatu ko? Da muka ce kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa ya aiki akan niyyarsa. Yanzu har mummunan niyya ma ya ɗauko ta ya saka ta, ita ma zai kawar da hukuncin Allah a kanta. To baka isa ba wallahi, idan ka gaisa da mace hannu da hannu ka yi haram, haramun. Manzan Allah ya ce inni la usafihu nisa, ya ce ni bana musafaha da mace, bana yi. Annabi ya ce bana musafaha da mace, saboda haka haramun ne. Mace da mace su yi wannan nasu ne, namiji da namiji su yi wannan nasu ne, amma da mace da namiji su yi musafaha haramun ne, haramun ne malam. Ko kanuwar ka ce ba za ka yi musafaha da ita ba. In kuma za ka yi to ka yi da mahaifiyarka. Ba a yi, duk ba a yi. Sai kawai ka samu wata shirgegiyar budurwa a cikin jami'a ka ce za ka yi musafa da ita, kuma wai kowa da niyyarsa. Allah kuwa zai nuna maka niyyarka wallahi.
Na rantse da Allah za ka gamu da Allah, zai nuna maka niyyarsa. Allah ya yafe ko? Wato da kuna yi kenan. Eh, Allah Ubangiji ya yafe. Abin da ya wuce a baya muna roƙon Allah ya yafe. Amma kar ka sake yin hannu da mace. Wallahi kar ka sake yin hannu da mace. Ina baka shawara, duk yadda za a yi, shedanci ne. Ana gaya muku wai kuna jami'a ne, jami'a kuma an ce A level ne. Don haka A level sai ka yi abin da ka ga dama. To a wajen Allah ba ruwansa da A level, dokokinsa kawai yake ɗabbaƙawa. Duk wanda ya saba masa zai gamu da sakamakon saɓawa, duk wanda ya bi Allah kuma zai ga sakamakon biyayyarsa. Saboda haka ka daina yaudaran kanka da kai ɗan jami'a ne. Domin a jami'ar wai abin da kuka ga dama kuke wa, an ce wai kowa ya wuce O level yanzu ya iso A level. Saboda haka sai kai ta yin abin da kake so, Allah zai abin da ya ga dama da kai. Wallahi balle ma duk yawanci abin da kake karantawa surkulle ne da ra'ayi, ra'ayoyin wasu mutane ne. Don duk abin da ka karanta ba ka iya rantsewa da Allah haka yake gaskiya. Amma mu nan in mun karanta maka nassin Qur'ani za mu rantse da Allah gaskiya ne. Daga nan kuma har saman bakwai haka maganar take. Ko yanzu muka baka labarin lahira, in ka shiga kabari haka zaka tarar. Wallahi tallahi, saboda haka gaskiya muke faɗa. Amma kai naka ilimin baka iya rantsewa da Allah cewa har a gurin Allah haka yake. Ko za ka iya rantsewa? Kada wani ya yaudare ka wai kana A level, bari ka rinka hannu da mata. Za ka gane kuskuren ka wallahi. Manzon Allah ya faɗa a wani hadisi ya ce, da ka taɓa hannun macen da ba taka ba, gara ka bari idan alade ya shiga cikin kwatami ya fito ka rungume shi. Alade in ya fito a kwata ka rungume shi ya fi maka alheri da ka taɓa hannun matar da ba taka ba. Kuma da ka kalle ta ba matakka ba ne kamata kallon wannan. Manzan Allah ya ce gara a samu kibiya a tsole maka idanu da ita. Amma kuna wasa. Kuma wallahi billahi ina rantse muku da Allah ba kafara. Wallahi tallahi abin da yasa ba kwa cin jarrabawa kenan, wannan abubuwan su suka hana ku fahimtar karatu. Idan ma ba ku sani ba na gaya muku. Wallahi duk wani da zaka samu wai zai je hannu da mace a cikin jami'a yana gaisawa da ita, na rantse da Allah ko dai in an gama semester ka same shi da carry over huɗu ko uku ko wani abu mai kama da haka, wallahi zunubinka ne. Wallahi ni ko ka fara ba da yi. Ana taɓa gaya muku a nan, an samu wani laccara daga wata makaranta ta can, aka samu wani shi ma ta can. To sai aka zo ana program da su a rediyo live dangane da sakamakon jarrabawa akan karatun mata. An samu matan da suke da aure sun fi cin jarrabawa, aka samu matan da ba su da aure suka fi faɗuwa. Haka samari da aka samu suke da mata sun fi cin jarrabawa. Waɗanda suke yawan faɗuwa su ne marasa mata. To shi ne ɗan jarida yake tambayan su ko sun gano dalili, kowa ya ta kame kamensa. To sai na buga waya, Allah ya sa kuma sai aka bani fili. Na ce abin da ya jawo suke faɗuwa a jarrabawa zunubi ne. Mu mun karanta illar zunubi guda 30 da wani abu. Ɗaya daga cikinsu shine ka rinka hulɗa da mace da ba taka ba, kuma wallahi yana rage basira, sai ya toshe maka basira kwata-kwata. Sai dai kai ta yawo a jami'a da zanzaro da iya sa hannu a aljihu da ƙarerayi. Wannan kuma shaidan zai buɗe maka ƙofa ya baka basira ka iya shata mata ƙarerayin da kaga dama. Amma in an zo jarrabawa wallahi ba za ka ci ba. Ka ji ko baka ji ba? Ba za ka ci ba. Na ce maka in dai za ka yi irin wannan aikin, wallahi sai an same ka da carry over. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka matan da suke da aure, ha, su ai sun wadatu, ina ruwanta da wani namiji? So leƙe-leƙen namiji ma da kallon namiji Ya ragu mata daga kai. Ko? A in ma so take ta ga namiji a tuɓe, za ta iya sa mai gidanta ya tuɓe. To me damuwarta? Kuma halal ne. Kuma har wannan alƙalamin rubutu ma za ta iya gani. Ko ba gane ba ne? Ha? Kuma ba haramun ba ne ita. To shi ma namijin da yake da mata ya halatta ya kalla. Komai za a iya buɗa masa ya kalla, sai me? Har wannan inda ake zuba tawadar. Ba alƙalami yana ɗoɗano tawada ba? To inda ake zuba tawadar ma in ya kalla ba wata matsala ba ce. In za ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi nake gaya muku. Shi yasa mu wai wani wai ya je yana ta rubutu wai tambaya, bari mu je mu latsa mala. Wai tambaya ce za a rubuta mu, wai bari a latsa ni a ga wai ya nake. Nace ayya, ai ni ma kan ba nawa ba ne. Wallahi Allah ne kawai yake amfani da ni ya isar da sako, amma ba wai ƙarfin basira ta bace. To in kana jin zaka iya kure Allah, sai ka gwada. Haukar banza, haukar wofi. Haba malam, mu in ka tambayi labarin saman bakwai sai mu gaya ma, mu gaya maka labarin ƙasan bakwai, mu gaya maka tsirrai, kuma ba mu agric ba. Na Allah muka karanta kawai ya isa. Kai ba ma abin nan ba, sociologist ko psychologist ka, wallahi in ka tsaya zan iya gaya maka wasu abubuwa. To me ne a ciki? Kuma duk abin da na gaya maka gaskiya ne, naka kuma rudu ne. Kai ba ka iya rantsuwa a kansa, to sai me? Wallahi yanzu akwai professor, professor ne, professor ne. A nan muka yi karatu, wallahi ya bugo min waya. Da na ce bacci a kunne yake ba a idanu ba. Likita ne wallahi, professor kuma a likita, consultant professor. Wallahi shi ya kira da ya ce, malam, ashe wannan al'amarin haka yake. Na ce masa haka yake. Ya ce to ai su tiyorin da suka karanta hakan abun yake. Yanzu ne da addini ya zo ya faɗi wannan abun sai ya gane eh hakan abun yake. To idan muna zaune a nan muna karatu, akwai abin da za mu baka, za ka gama jami'ar kama ba za ka same shi ba. Ko ka yarda da mu ko baka yarda da mu ba, haka muke. Kalle ni da kyau. Yawa. Zo mu tafi. Amma ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah. Fattaqullaha wa yu'allimukum. Ku ji tsoron Allah sai ya ba ku ilimi. Amma in kun saba ma Allah, wallahi ba zai ba ku ilimin ba. Don haka da yawa yara abin da yake kashe su shine waɗannan zunuban da ake aikatawa a makaranta, ana kallon su kamar ƙanana. Ka ji wai a jami'a, ba a Alƙur'ani ba fa, ba a hadisan manzon Allah ba, ba a ijma'in malamai ba, a jami'a maza da mata suna musafaha. To idan da niyyar gaisuwa ne fa, shikenan yanzu sai a bar shi akan banza a banza. Ina Allah ba zai bari a banza. Kada taɓa hannunta wallahi, gara ka rungumi alade ya fi maka sauƙi. Ku kai musu can yan jami'a ɗin, ku kai musu. Tunda mun saba faɗan magana, ku je ku yi ta gugutsuriya kuna abin da kuka ga dama. Duk za mu haɗu da ku ai. Faslun, ku zo mu tafi. Wa min zalika ma rawa Abu Dawud, yana daga haka abin da Abu Dauda ya ruwaito fi sunanihi, a cikin sunnoninsa, an Abi Umamat al-Bahili, daga Abi Umamat al-Bahili radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce. Ƙarin bayani, ina son ku gane masu karatun addini waɗanda suka karanta addini ta harshen Larabci da fasaharsa da komai suka fahimce shi, to waɗannan gaskiya ba ƙananan mutane ba ne, ku daina ma wasa da su. Wallahi su ba abin wasa ba ne, saboda abubuwa da suke yi na wahayi ne daga manzon Allah suke karɓansu. Manzon Allah ya yi bayani kuma an zo an yi bayani, sai ka tarar da shi haka yake. Yanzu akwai wata tana rubutun PhD, doktora ce.
Amma wallahi ina gaya muku, da ta zo ta zauna da ni awa 2, da ta je wajen supervisor ta sai ce a ina ta samu wannan abun, saboda shi karan kansa abun ya ƙurar masa. Sai da ta sa ya sa ta buga waya ta mun magana. Na ce masa eh, ni ne, ni na fitar da abun, kuma ni karan kaina na ba ta authority da dalilai da komai akan wannan abun. Ya ce to ai tun da yake supervision bai taɓa supervision ɗin irin wannan abun ba tun da yake a jami'a. Saboda haka gaskiya ne, addini gaskiya ne malam, ba wasa ba ne wallahi. Ko wani yaro yana karatun geologist, aka ba su assignment, ya rasa yadda zai. Nace shiga cikin Suratu Fatir, duk za mu gama maka komai. Wallahi muka shiga da shi Suratu Fatir, aya 2 zuwa 3. Shi ma da ya je sai da ya supervisor ya kira ni, yana Maiduguri, sai da ya kira ni ya ce wannan abun bai taba saninsa ba. Na ce to yana nan a cikin Alkur'ani, mun yi quoting ɗin aya da komai da sura, ka je ka duba ka gani. Saboda gaskiyar magana ita ce maganar Allah. Abinda Allah yake faɗi hakika ne. Ku daina wasa da Allah baiwar da ya muku, amma kun yi watsi da ita, kun ɗauko ra'ayoyi kuna ta karantawa a cikin jami'o'i. Ba mu ce kar ku karanta ba, amma ku kula da abin da Allah yake gaya muku. Ba wasa ba ne wallahi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa man shafa'a ko man shafa'a li rajulin shafa'atan fa ahada lahu alaiha hadiya faqad ata baban kabiran min abwabir riba. Wanda duk yayi ceto ga wani mutum, ceto, sai mutumin yayi masa kyauta akan ceton da yayi masa, to wannan mutumin ya zo da ƙofa mafi girma daga cikin ƙofofin riba. Kun san ceton ko? Shine yanzu a kama wani, ka je ka ɗauko beli. To wannan belin ai ba larabci ba ne, ko beli larabci ne? Mene shi? To shine shafa'a, ceto. Ai ka tsamar da wani ne daga abin da yake ciki, kuma da wani sharaɗi. To da ka zo yin wannan abin ɗin, da ka zo ceton nasa ko belin nasa, sai ka ɗauki wani abu ka ba ma wanda za ka yi belin a gurinsa. Fa ahada hadiyya, wato sai ka ba shi wata kyauta saboda ya bar maka belin kenan ko? To ka zo da wata babbar ƙofa daga cikin ƙofofin riba. Ana yi ko ba a yi? Ana yi ko? Ana zuwa beli kuma a ba da kuɗi? To amma mai yasa ake ba da kuɗi? Mutane ne suke ƙara ma masu yin wannan aikin ƙarfi. Domin ai a bakin ofishin 'yan sanda ko a sayin ba za a ce maka beli is free, free, free of charge, ba ko kobo. To don me ka bayar? Na? A kai haba, ba ka tsaya da gaskiya ba. Ka tsaya da gaskiya, ina ruwan abun dole su ai. Idan ya ce ba zai bar wance, to ka riƙe shi, amma za mu yi ƙararka kuma. Kai ɗin kanka ɗan sanda za mu yi ƙararka. Ko ba za a kai shi ƙara ba? Ba za a kai shi ba? Wallahi in ya ji za ka kai shi ƙara zai sake, zai bayar. A kai da suka kama ka da na je da suka kama shi da na je, na ce masa ni ban zo cire shi ba, ni ba na buƙatar a bani shi, ku ci gaba da riƙe shi, amma ku gaya min dalili. Har gaban commissioner of police na je, na ce ku gaya min dalili, kuma wallahi babu dalili. Na ce to tunda babu dalili ku sake shi, in kuma ba haka ba wallahi zan rikito muku rigima wallahi. Shi dai ƙarfe 5 suka ce ya dawo gida. Dan me zaka bayar? Babu dalili wallahi. Doka ce fa malam. Ku wai har yanzu kuna cewa wai kuna gaya mun yanzu wacin ku suna faɗa mun fa wai in ba a bayar ba ba za a sake shi ba. In jiwa wallahi ba ku tsaya akan dokar ba ne. In kun tsaya akan doka wallahi sakewa. Ai mu muka lalata komai, duk mu ne da laifin. Ban gaya muku ba wanda ya tsare ni yana neman takardun mota yadda muka da shi.
Ana gaya muku ai, amma yana ji yana kallo haka ya bar ni. Ni ba zan bayar ba ne, bayar da za ka yi da ni wallahi ba zan baka ba. Na ce in kulle ni za ka yi, sai dai ka kulle ni amma bisa doka. Amma ba zai yi abin da kai ma a dokar ɗan sanda ka san ba haka take ba, kuma in baka don me? Ba zan bayar ba. Jama'a, sai kun fa tsaya, adalci zai iya tabbata muku. Idan ba ku tsaya ba, shikenan kullum an dinga yin abu haka ne, ko ba haka ba? Ha, kawai mutane su zo su ɗaure ma gindi laifi, su je su rinka ɗora ma 'yan sanda laifi bayan ku ne masu laifin. Ku ne. Yanzu daga an taɓa wani abun ku shikenan za ka fara cewa to kai ka kawo kaza, kai ma ka kawo kaza, za mu je wajen su. Ba ka ma je tukunna ka san akan me ake neman ka ba, amma kuma ka je da kuɗi za ka bayar. To wanda kai masa wannan, me kake ji? Saboda haka ka tsaya, idan doka ta tabbatar a hukunta ka, a hukunta ka. In kuma babu doka, to zaluntar ka akai, an zalunce ka ne kawai. Ko ba ku gane ba? To amma ku zo kuna ɗaukan abu da kanku kuna bayarwa, kuma kuna cewa wasu ne da laifi. Amma shi annabi ai cewa la'anallahu rashi wal murtashi, wanda ya bayar tsinanne ne, wanda ya karɓa ma tsinanne ne. To shikenan, ta ya za a yi ka fitar da kanka? Kuma an taɓa samun mai karɓa ba a samu mai bayarwa ba? To ai sai an samu mai bayarwa ake samun mai karɓa. Sai da kuka bayar sannan aka karɓa. Kuma za ku dawo ku yi ta kuka, ku rinka cewa an zalunce ku. Ka zalunci kanka ne da kanka. Kuma abin da yake jawa kuke yin wannan, saboda ku karan kanku masu laifi ne. Idan kai direba ne, yanzu nan daga waccar hanyar na fito, hanyar da ta fito Bauchi zuwa rumbunan nan, ta rumbunan nan na keto, na tsaya a wani gidan mai. Wallahi kayan da aka sauke ana lodawa a wata mota, kaya da aka sauke, ko a kori kura ne ta ɗauko wannan kayan, ta yi ƙoƙari, da buhun gyaɗa, da buhun wane ne, da buhun wane ne, duk an ɗaura mata. Tsuliyar motan ya yi zototo, wanda in ta zo hawa zai iya jawo ta ma baya watakila. To wannan da yake wannan lodin direba ne, shi ne zai je ya ce yana da gaskiya? To da tun kafin ya je zai tanadi cin hanci. To kuma sai ya zo ya ce ɗan sanda bai da kyau. Kai kyau kake da shi? A'a, wai kai kyawun kake da shi? Kai ma mummuna ne. So da da irinka da irinka aka lalata ƙasar. Idan za ku gyara, ku gyara. Amma wani abin da kuke yi ba gyara ba ne, ku kuke ɓata ƙasar ku. Wallahi ku kuke ɓatawa. Ba wani maganar na'am, in za ku gyara, ku gyara. Yawa mutane su ɓata abu sannan su zo suna kuka da kansu. Wa an Ibnu Mas'udin qala, daga dan Mas'udu, Allah ya da shi, ke cewa as-suhut, abinda ake kira da suhut, domin Alqur'ani ya ce akaluna lis-suhut, wato masu yawan karɓan cin hanci ne. Dan Mas'ud ya ce as-suhutu, idan baka san as-suhutu ba, shine an taqluba li akhika al-haja, ka nemi wata buƙata daga dan uwanka, fataqdi ko fatuqda, a biya maka wannan buƙatar, fayuhda ilayka hadiya, sai ya ɗauki kuɗi ya baka, ko ya ɗauki kyauta sai ya baka, fataqbila minhu, sannan sai ka karɓi wannan kyautar daga wajensa. Shine kayi suhutu. Yanzu ka zo da wata buƙata ga wani dan uwanka, kake neman wata buƙata ya biya maka buƙata, to sai ya biya maka buƙatar, sannan sai ka ɗauki wani abu sai ka bashi. To ka zo da suhutu, abin da Yahudawa ne suke yi, shine cin hanci. Kun fahimta? Yanzu ka je ofis, wani ya maka aiki kawai, an gane, ya nemi sai ka bashi wani abu kuma sai ka bashi, wannan suhutu ne. An gane? Wa an Masruq annahu kallama Ibnu Ziyad fi mazlamatin faraddaha fa ahada ilayhi sahibu Wasifan faraddaha wa lam yaqbilha. Masruq yake cewa annahu kallama Ibnu Ziyad, yayi magana da Ibnu Ziyada a cikin wani abu da aka zalunce shi. Faraddaha, sai aka dawo masa da ita. Fa ahada ilaihi sahibul wasifa, sai ya ba ma wannan mutumin da ya dawo da wannan kaya din. Faraddaha wa lam yaqbilha, ya dawo da ita bai karɓe ta ba. Saboda kamar dama kamar kyauta ce ba ta fi sabilillahi ba ko? Tunda ai mutum yana zaune baka bashi ba, sai da wani abu ya faru. Yanzu kamar dai an zalunci wani, to sai ka je kai kana da ikon ka yi magana da wanda ya zalunta, sai ya dawo da abin ga wanda aka zalunce shi. Kuma wanda aka zalunce shi, jin daɗin ka yi magana, sai ya ɗauki wani abu ya baka, to bai kamata ka karɓa ba. Ce masa a'a, kawai na yi don Allah. Kun gane? Sai dai misali watakila wasu malaman suna kallon yanzu misali ba za ka iya yin wannan ba, ko sai ka zuba wa motar ka mai, ko sai ka saka wa mashin ɗin ka mai, ya zuba maka mai don ka karɓo masa zaluncinsa, to wannan kuma wani abu ne daban. Ban sani ba ko kun gane. Wa qala sami'tu Ibnu Mas'ud yaqul, na ji dan Mas'ud yana cewa man radda an muslimun mazlamatan fa adafu ala dhalika qalilan aw kaseeran fa huwa suhud. Wanda duk ya dawo ma da mutum musulmi wani abu da aka zalunce shi aka dawo masa da shi, sai ya ɗauki wani abu ya ba ma wanda ya dawo da wannan abun ɗin, kaɗan ne ko mai yawa, fa huwa suhutun, wannan cin hanci ne, shi ba ba a yi. To wai kun san me yasa musulunci ya matsawa da waɗannan abubuwa? Duka ya matsa ne domin abin da za ka saka a cikinka ya zama halal. Duk wata shubuha da za ta ɓata maka ibada, to ba a santa. Duk wani abin da zai hana a samu karɓuwa a wajen Ubangiji, zai toshe ma hanya, to shi ake nesanta ka da shi. Ka samu halaliyar ka haƙiƙa ba tare da wata shubuha ba. Wannan shine ake neman ka da shi. Faƙalar rajul, sai wani mutum ya ce, ya Aba Abdurrahman, ya baban Abdurrahman, ma kunna na zonu anna suhuta illa rashwa fil hukum. Ya ce ai ba ma tsammanin, wato mu kasance muna tsammanin cewa suhutu ba komai ba ne illa cin hanci ne a hukunci. Mu muna tsammanin cin hanci sai a wajen hukunci, ma'ana sai a wajen mahukunta kenan. An gane? Wadda za a ba mutum ya karkatar da haƙƙi ya zalunci wani, ko don shi alƙali ne, ko kuma don shi mai shari'a ne, ko na abu mai kama da haka yi wadda. Suka ce abin mu taɓa tsammanin wai abin da zai zama tsakanin wani da wani in dai ba ma hukunci ba ne a cewa an samu cin hanci. Ya ce a'a. Faƙala, sai ce ai na mai shari'a kan wadda za a ba shi cin hanci. An gane? Sai Aba Abdurrahman ya ce zalika kufrun, wannan ka ai kafirci ne. Shi wannan ai kafirci ne ma. Ko ku gane maganar ba? Wato na mai hukunci wanda yake hukunci, shi a ɗauki wani abu a bashi, shi Aba Abdurrahman yana kallon su ma kufurun ne. Duk da cewa malamai sun yi ta sharhi akan cewa kufurun ɗin nan ba ya kurju sahibuhu anal milla ba ne, amma kufurun ne na butulci, saboda ana biyansa, to dan me kuma zai karɓi wani? Yayi kafirci na butulcewa, amma yana nan a cikin addini, sai dai mai babban zunubi ne na kafircin butulci. Ina fata kun gane maganar ko? Malai ce na'uzu billahi minhu, muna neman Allah ya tsare mu daga wannan. Wa nas'alullah al'afwa wal afiya, muna roƙon Allah yafiyarsa da afuwarsa, fi kulli bala'in, cikin kowane bala'i, wa makruhin, da kuma kowane abin ƙi. Mu je ko? Hikaya. Hikayatun za ta iya karewa, minti 6 za ta kare. An Imam Abi Umar al-Auza'i rahimahullah. Wannan hikayar daga Imam Abi Amru al-Auza'i aka samo ta, Allah ya masa rahama. Wa kana yaskunu bi Beirut, ya kasance yana zama a Beirut. Beirut ƙasa ce ko? Ya ce anna nasaraniyan, wani mai addinin nasara, an gane?
Nasarani shine wanda ake cewa yana bin addinin Almasihu. An gane? Idan ka ji littattafai suna kiran nasarani, to mai addinin da yake bin Almasihu. An gane? Su waɗannan da suke nan, su kuma suwaye su? A ba su ba ne. Su ai sun saka ma kansu suna Kiristoci, waɗancan kuma Nasarani. Sun ba ma kansu suna ai yawa. To masu bin Almasihu su muke kira Nasarani. A Musulunci in kaji ana maganar Nasarani, to su ake magana. Na waɗannan kuma sunansu Kiristoci. Ka ƙyale su kawai a nan. Ko kana da wata magana ne? A to na to ja ilaihi wani banasare mai bin addinin Masihu, Isa Almasihu, sai ya zo. Faƙala, sai ce: "Inna wali Ba'alabak zalamani bi zalamatin." Ya ce wali majibincinmu, kamar dai wadda aka tura ya kula da al'amarinmu, shine mai hukunci a cikinmu, sunansa wato a wannan yankin Ba'alabaka. Ya ce zalamani bi mazlamatin, ya zalunce ni da wani abu na kayan zalunci da ya ƙwace mu. Wa uridu an taktuba ilaihi, ina son ka rubuta takarda zuwa gare shi. Wa atahu, an gane? To da ya tashi sai ya zo wa shi abin nan, ya zo ma Imam Abi Amr al-Auza'i. Shi mai kawa ƙara da ya tashi sai ya zo masa bi kullati asli, da wata kula ko kuma ka ce kwalba ko kuma ƙwariyar zuma. Sai ya zo masa da wani abu na zuma. An gane? Yanzu kamar misali a ce gwamna ya tura wani wani aiki, da ya je aikin sai ya zalunce ka. Da ka tashi kawo ƙara wajen gwamna, sai ka zo masa da kwalbar zuma a matsayin kyauta. Yanzu ka kawo ƙara kuma ka kawo kyauta. Na jin da kun gane maganar. So haka shi ne abin da ya faru da shi. Faƙalar Auza'i, sai Auza'i yake ce masa rahimahullah, ya ce: "In shi ita radattal ƙulla wa katabtu laka ilai." In kana so ka mayar masa da ƙwaryarka ta zuma, amma dai zan rubuta takarda zuwa gare shi. Wa in shi ita akhasta ƙulla, in kaga dama ka riƙe zumarka, amma dai ni ba zan karɓa ba. Kun ga yadda shugabanci yake ko? Kawai in zan maka, zan maka danwa dan Allah. Fakataba lahu ila wali, sai ya rubuta takarda zuwa ga wali, sai ya ce masa: "An da'a hadha nasarani ila man kharajihi." Wato ka saka wannan banasaran a inda wato aka zalunce shi, a mayar masa da zaluncin da aka zalunce shi. Fa akhadha al-qullata wal kitab. Saboda haka shi wannan banasaran da ya tashi sai ya ɗauki takardar da wannan kwalbar zuma ɗin, wa maza ilal wali, sai ya koma zuwa ga wali ɗin. Fa atahu kitaba, sai ya bashi littafi. Fa wada anhu 30 dirhaman bi shafa'atil Imam. An gane? Saboda haka sai aka mayar masa da kuɗinsa, saboda kamar belin da shugaba yayi na rubuta takarda. Abinda dai ake son a gaya maka shine ba a karɓan wani abu don ceton wani mutum, ba za a karɓa ba. Saboda kun ga yanzu shi ya samu cin nasara. To amma da ya samu yanzu gwamna ya karɓi wannan zumar, yaya kenan? Na da matsala ta faru. To amma kaga in kaga dama ka ɗauki kayanka, in kaga dama ka koma da shi, amma dai ni ban karɓa. Kuma ya rubuta takarda ya bayar da cewa duk haƙoƙinsa a bashi, kuma an bashi kayansa duka, an sauke masa nauyi na wajen dirhami 30, saboda Imam ya saka baki ya yi magana a ciki, rahimahullah, Allah ya masa rahama. Wa hasharna fi zumratihi. Ma ya ce muna roƙon Allah ya tayar da mu cikin irin waɗannan mutane waɗanda suke masu gaskiya, masu tabbatar da haƙoƙi. To amma yau yaya?
Misali a ce kana neman alkali kana ba da cin hanci, to ina za mu je da kai? Kana neman aikin ɗan sanda kana ba da cin hanci, kana neman a baka aikin gwamnati kana ba da kuɗi don a baka appointment, ko kana ɗan takarar gwamna kuma kana ba ma hukumar zaɓe cin hanci. To me kake son ai? Da haka za ka gina al'ummar? Da haka al'umma za ta samu tsira? Kun san kenan ƙarya muke ko a irin wannan zamanin da ake ciki? Ƙarya muke a cewa mutane suna da tsammanin wai komai zai tafi musu daidai. Ka je neman aiki, ka nema wajen miliyan 1 ko sama da haka ka bayar dan a baka appointment. Me za ka zo kai wa mutane a ofis ɗin in dai dan Allah za mu yi magana? Na'am. To kuma wanda zai baka aikin shi kuma sai ya je ya zauna a can ya kifa hula ya ce wai dole sai aikin na gwamnati ya tafi daidai? Ko ba a gane ba? Idan ka kafa doka mutane su zo ƙarfe 7, to ya kamata kai ma ka zo ofis ƙarfe 7. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka bai yiwa kai kana dan kana can kololuwa kai ta matsawa mutane sai sun zo aiki da wuri, kai ba za ka zo ba. A kai 11 kana gida baka fito ba, ko a kai 12, ko in ka ga dama kuma kai taya mutane baragada, kai ta faɗan abin da za ka faɗa. To ba haka abin yake ba. Saboda haka dole da sai ya zama dokar ta fara daga sama. Wannan ita ce gaskiyar magana. An gane? Kun ga yanzu shi Auza'i abin da yi, an kawo masa ya ce a'a, ko dai ka koma da ita ka ɗauki kayarka in kana son in rubuta maka, ko ba ka so ka koma da ita ka je can ka samu wanda za ka samu. Amma dai shi a ofis ɗinsa ba a wannan, ba a cin hanci. To Allah ya taimake mu, Allah ya sauke.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.